Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'da. ‘Yan uwa masoya annabin rahama, annabin ni'ima, annabin yarda, annabin daraja maɗaukaki, annabin ni'ima, mai kujera ɗaya a fadar la ilaha illallahu, bin Abdullahi Rasulillahi, alaihi salatu wassalam. To ‘yan uwa, kamar inda kuka sani, ina yawan faɗa. Wannan kaset Albidaya wan Nihaya na tarihi na ma'aiki na awa 500 ba ana faɗa dan an yi ba, jiya na gaya muku. A'a, wala in shakartum la azidannakum. Qur'ani ne Allah ice idan ne muku kyauta kuka gode, Allah ce sai in ƙara muku. Allah bai mana kyauta ba, bai mana albarka ba, bai mana daraja ba, sai dai babu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai albarka ɗan masu albarka, mai daraja ɗan masu daraja, mai mutunci ɗan masu mutunci, mai arziki ɗan masu arziki. Yanzu ka haifi kamar annabi a ce baka da arziki, arzikin duniya, arzikin lahira. Allah ya ce ban da wani irin ka. A ce ke kika haife shi yaya? Ka kalli halitta Allah. A ce kaf ta sama ko ta ƙasa, Allah bai irinsa ba, bai irinsa ba, bai kamar sa ba, bai kamar sa ba, bai daidai da shi, bai daidai da shi ba. Sai aka ce ke ce mahaifiyarsa. Wani irin girma ne take? Za a gano girman ma? Wallahi ba za a gano girman ki ba. To ai girman ki ba za a gano shi ba. Ai girman ɗan shi za a kara miki. In aka gara miki girman Annabi Muhammadu, akwai mace irin ta? Duk wata mace ta duniya wacce Allah ya kirkire ta tun daga kan Hawwa'a, babar annabi ce, yar annabi ce, matar annabi ce, a aljanna take, a duniya aka yi ta, a wani loko a sama take. Allah bai kirkiri wata tatsuguna ta haifi irin annabi Muhammad ba. Sai a sayyada Aminatu bintu Wahabi. An gane? Ai an gama. Ko akwai ɗa irin nata? Allah bai kirkiro wani mahaifi mai daraja, mai albarka, mai tsarki irin Sayyidi Abdullahi ba. Duk girman ɗanka, duk girman ɗanka. Waye ɗanka ka ce wani, sai a ce Sayyidi Abdullahi. Waye ɗanka, sai ce Annabi Muhammad. Girman annabi ya shafi Abdullahi. Za a kamo darajar Abdullahi? Ka san mu abun da muke nuna kullum, shi annabin shi ake kallo. In ba shi ka kalla ba, ai ka shirme. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma girmansa ya shafe su, su suka yi ciki suka haife shi. Za a samu kamar su? Duk wani uba bayan Abdullahi ke bi, duk wata uwa bayan sai da Amina take bi. Kuma ai duk mun yi karatun a baya, irin ta gomashin da Allahu ya musu, ya girmama su, imartaba su, idarajanta su, ya haɗa su da annabawa, manzanni, mala'iku, manzanni. Za kai su? Ka to hanya bishiya ta durƙusa gabanka, sai dai Abdullahi. Ka to bishiya durƙusa ta faɗi gabanki, sai da Amina. Ki to dutse gai da ke, sai da Amina. Ka to dutse gai da kai, sai dai Abdullahi. Dabbobi su rinka kai ma caffa saboda sirrin abin da ke jikinka. Haba malam. Shi yasa dole mu gode wa Allah, alhamdulillah. Allah ya ba mu annabi mafi tsada, mafi martaba, mafi daraja. Sai dai mu gode wa Allah. Wannan kenan. Sannan Allah ya ce da annabi, wa amma bi ni'mati rabbika, ka zantar da ni'imar da muka yi ma. Kullum sai na faɗi nan wajen. An gane abin da isa Ƙur'ani ne ya faɗa. Ka zantar da ni'imar da ni Allah ne maka. Ba ka gode ba, zantar. An gane? Wace irin zantarwa? Na sha gaya muku. Shi manzon Allah nauyi ma ike ji, baya iya faɗa. Baya iya faɗa. Rasulullahi alaihi salatu wassalam. An gane? Me yasa ko da ake cewa ai ba a ce ai kaza ba, to dan uwa, shi annabi isasshe ne. Duk wani mai isa da isa annabi yake isa. Mai daraja ne. Duk wani mai daraja da darajar manzon Allah ya samu daraja. Mai albarka ne, duk wata albarka ta hanyar albarka annabi ka samu albarka. Mai arziki ne, cikakken arziki. Duk wani mai arziki a wajen Allah ta hanyar annabi samu arzikinsa.
Mai ni'ima ne, duk wata ni'ima ta hanyar annabi ka samu ni'ima.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maɗaukaci ne, duk wata ɗaukaka ta sama ko ta ƙasa ba ta samu ɗaukaka ba sai da ɗaukaka arzikin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya taɓa cewa duk na fi ku ba, sai ya ce ma in yi ce ana sayyidu walada Adam wala fakar, haka yake cewa ni ne shugaban 'ya'yan Adam ba da alfahari ba.
Na'am.
Kaji ba abin da yake cewa saboda ladabi, ba da alfahari ba. Kuma shi ya cancanci ma ya alfaharin amma bayi.
La ilaha illallah.
Ko sai annabi ya zo ce ku min kaza, in sai annabi sai ku taru ku yi murna haihuwa ta, sai ce ku taru da Allah duk a taru kowa yi min salati, sai ya ce to wannan to me amfanin mu da aka ƙyale mu muke wallafan littattafai, me amfanin su littattafan?
Na'am. Na'am.
Ba shi za a faɗa a jiki ba, abin da sabai suka rawaito ba shi ba ne.
Shine. Na'am.
To shi sa wajibi ne ƴan uwa mu musulmi masoya manzan Allah mu tsaya mu nutsu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabin nan ba annabawa ne suka bashi martaba ba, ce ne ɗaya, ba manzanni ne suka bashi daraja ba, ba mala'iku ne suka bashi martaba ba, ba manzannin mala'iku ne suka bashi martaba ba, ba wani mutum ne a duniya ya riƙe hannun annabi bashi martaba ba.
Na'am. Ɗaya. Biyu. Uku. Hudu. Biyar.
Allahn da ya ƙirƙiri abin da babu ya ƙirƙira halitta, shi ya ɗauko komai sai bai manzan Allah. To wannan bai ishe mu ishara ba? Me Allah bai bashi ba? Na rantse da Allah, Allah subhanahu wata'ala a jannatul ma'awa. Ka san nan ga Sidratul muntaha, daga nan kuma ga jannatul ma'awa.
Allah ya ka bincike.
A wannan tsakiyar sai annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Ai anaika Jibrilu da Mika'il, Israfil, Azra'ilu.
Na'am.
Ce Jibrilu, wannan annabin fa ni Allah na ɗau kaina na bashi.
Na'am.
Duk abin da ice haka za a yi.
Dole.
To dan Allah dan annabi, Allah ice ya ɗaukan kai?
Na'am.
Wasa ne abun?
Na'am.
Allah yana wasa ne? Ya ce ya ɗau kansa ya bi annabi. Shi sa wasu karatun suke maimaita kansu.
Na'am.
Sai annabi ya faɗa abu, sai Allah ce mu muka faɗa.
La ilaha illallah.
Sai annabi ya abu, sai Allah ce mu muka yi.
Na'am.
Allah ba da kyauta ya ce ai ba kai ka ni ne kyautas.
Na'am.
To irin wa'annan kuma duk Qur'ani ne yake faɗa.
Na'am.
In an taɓa manzo Allah sai Allah ya tare masa.
Na'am.
An gane ai. Na taɓa gaya muku wannan magana. Abu Jahal ina tsakiyar rashin kirkinsa.
Na'am.
Ya zo samu annabi. Yake cewa ai ga irin ta nan ka ce kai Allahnka ne yana kashe ma 'ya'ya duk baya bari su girma sai ya kashe su. Kai abtari ma za ka zama. Sai ga Jibril ya zo, Allah ce gaya masa inna a'tayna kal kautsar.
La ilaha illallah.
Fasalli li rabbika inna shani'aka huwal abtar.
La ilaha illallah.
Allah itare wa annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce inna a'tayna kal kautsara, ka gaya ma Jibrilu lalle mun bashi wata aya sunanta Kausar.
Na'am. Sai da.
Ita ce Fadimatu Zahra.
Na'am.
Yar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine ake fasara an bashi wani alkhairi mai girma wanda ba irinsa. Akwai irin Fadima?
Babu.
Yanda annabi Muhammadu alaihi salatu ba irinsa a kaf halitta a maza, to a mata kaf ba irin Fadima yar manzon Allah. Don kuma da ita ga yamun a dan dubo ka fito ka ce wance yan wane, in ce to wannan yar annabi Muhammadu ce.
Ga karatu ga
Kai dan annabi ma ita ce ta itan kaɗe ta.
Na'am.
Na taɓa gaya muku, annabi yana gida fa a zaune yana bai mata hadisi na jinin haila da nifasi da istikhala.
Na'am.
Kawai sai da Aisha ce in mata suka gama al'ada irin wannan ruwan na kabewa sai su tsoma auduga a cikin ƙarƙashin su su cire, sai aka Aisha a ga wai wannan jinin na ƙarshe ne ai wanka, ana neman ilimi gunta ko ba za a yi wanka ba.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Rannan kawai annabi na sai ce me wannan ta ce a ba in baki a karance inda jinin yake.
Na'am.
A daina wannan. Sai aka daina wannan. To ana irin wannan yana ba su irin wannan hadisin annabi yana tsakiyar su.
Na'am.
Sai ga sai da Fadima.
Alaihi salam.
Tana shigowa mai tace assalamu alaikum ahlul baitin nabuwa.
Na'am.
Aminci itabbata a nan gidan ahalin annabta.
Na'am.
Gidan manzon Allah ke. Gidan da mala'iku suke kai kawo.
Na'am.
Annabi da iji sai ya miƙe tsaye.
Na'am.
Ba a taɓa gani manzon Allah ya yi ɗan tsalle ba sai a lokacin.
Na'am.
Ya yi tsalle ya tsallake matan sai ya sauka a can. Aisha ta ce ashe kana da ƙarfi, ce Aisha Ba alfahari ba, in an tattara ƙarfin mutanen duniya aka bai mutum ɗaya na damka ba zai iya kwacewa ba.
La ilaha illallah. Wane
Ta ga jikinsa luwai luwai sai ƙarfi, an zazzaga ma ƙarfi iri iri jikin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Sai ya ce a bashi abin da ya zauna a tsakiyar matansa, aka bashi i zauna a kai. Sai ya kama hannun ‘yarsa sai da Fadima, ya zaunar da ita akan cinyarsa, ya buɗe bakinsa isa a bakinta, ya tsotsa ya siɗa, ya tsotsa ya siɗa, ya tsotsa ya siɗa, ya tsotsa ya siɗa, kamar yana shan zuma. Da igama matan nan suna kallon sa haka, shi annabi sai kama ni sai da Fadima, sai ya fito bakin waje, ga sabai an zauna da aka tattashi. Sai ce ya aiwar asabi, man Arafa hazihi faqad arifaha, wa man lam ya'rifaha fa hiya Fatimatu bintu Muhammad bin Abdullah Rasulillah, wa hiya qalbi wa hiya ruhi wa hiya jasadi wa hiya bid'atun minni. Man azaha faqad azani, wa man azani faqad aza Allah, wa man aza Allah fa ma'awahu an-nar yawm al-qiyamah. Yaya aka mota? Annabi ce ya ku tarin abokan zama na sabai, wannan isan wannan yar ya santa, wannan bai isanta ba, iji daga bakin Annabi Muhammad. Ita ce Fadima yar Annabi Muhammad, shi kuma dan wajen Abdullahi ne, ma'aikin Allah. Wannan yarinyar annabi ce ita ce raina, kaji ɗaya, ice ita ce jikina, ita ce zuciyata, ita ce kuma ruhina.
Uku. Hudu.
Hudu annabi bata.
Ga hujja.
Ka kalli fa, jiki, tsoka, ruhi, zuciya. Ice duk tasa ce, dan ya nuna ma shi kawai shi ne ita, ita ce shi.
La ilaha illallah.
Ba ka bane? Ya ba ta matsayi mai girma, mai martaba.
Gaskiya ne.
Aka mota.
Ina.
To yasa ka ji na ce a mata ranka ta kaf, in ka tattara su, billahi alazim ka faɗi mata zara'u. Har a aljanna Allah bai mace irin Fadima yar manzon Allah ba. To ka ji maganan nan. To shi isa shi annabi ta gomashin da ake masa, komai nasa Allah ta gomashi yake masa, komai nasa.
Gaskiya ne.
Wannan ba za mu gode wa Allah ba?
Alhamdulillah.
Allah ne mana gwalagwalar rahama da annabinmu. Allah ina girmama shi, kai waye da ba za ka girmama shi ba? Eh, Allah yana haskaka shi, kuma yana cewa ku kula da shi, ku kula da shi, ni ma da shi na kula, ku girmama mun shi, ni ma Allah girmama shi nake.
Dole.
Ah, to ai abin da zaka duba kullum, abin da wasu suke kasa ganowa, a ce ahkam, ahkam, ka san wani, ka san ne magana, idan wani mun magana sai in ga bai fahimci karatun ba.
Gaskiya ne.
Yayi nan karatun yayi nan, ka gane?
Na'am.
Na ce Annabi Muhammad shi yake shirya komai a cikin dokokin Alƙur'ani.
Na'am.
To yake cewa ai ba haka ba. Na ce to ya ne?
Gaskiya ne.
Na ce ni na gani a Ƙur'ani, shi annabi da nake ce ma darakta shi ke shirya wasu.
Gaskiya ne.
Na ce duk abin da Allah ya saukar sai annabi ya sa hannu, in bai sa hannu ba kai bawan Allah baka isa kai aiki da aikin ba.
Gaskiya ne.
To ai abin a dunkule yake.
Na'am.
Da nake cewa a dunkule, ba ga Ƙur'anin ba?
Gaskiya ne.
Ai ga Ƙur'ani, ai ba wani abu ne na ɓoye ɓoye ba. Ka gani? Allah subhanahu wataala da ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn.
Gaskiya ne.
Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salat, ya ku masu imani, in kun tashi za ku je sallah.
Na'am.
An gane?
Na'am.
To ya za a yi wace ya tashi yake?
Allah ƙara lafiya.
Ka gani?
Na'am Shehu.
Sai masanin addinin Annabi Muhammadu shi zai bayani.
Gaskiya ne.
Kawai Allah ce in kun tashi za ku je sallah fagasilu wujuhakum, ku wanke fuskarku, wa aydiyakum ila almarafiqi, ku wanke hannayenku zuwa murafiqai, gwiwa, wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunanku, wa arjulakum, da kafarku zuwa idan sawu.
Na'am.
Wani ma ya ce da ni ai wannan wawan adafin kaza, nace da Allah tsaya.
Na'am.
In ana magana akan Qur'ani akwai abin da nahau ma bai sai fasa Qur'anin ba.
La ilaha illallah.
Billahi allazi bai isa ba. To wannan gun in ka ce zaka fassara shi da wawan adafi duk barna zaka yi.
Na'am.
Ka san barnas?
Na'am.
Allah ya ce Ya ayyuhal ladzina amanu, ya kuma su imani, idza qumtum, in kun tashi, ila salati, zuwa sallah da za ku yi wa Allah, to fagsilu wujuhakum, ku wanke fuskunanku.
Na'am. Na'am.
An gane?
Na'am.
Me gaban? Wa aydiyakum ila almarafiqi.
Na'am.
Ba haka Allah ce ba?
Na'am.
Sannan ku wanke, sai aka ce da hannayenku. Wannan wawun da take nufi, da shi za ta tafi.
Na'am.
Da hannayenku ila murfaqi.
Na'am.
Wamsahu, ko shafu da kawunanku,
Na'am.
ilal ka'abaini, zuwa idan sawu.
Na'am. Na'am.
To wannan wamsahu din da Allah ya faɗa, shafan ma ka tayi kafa haka za ka yi mata kawai. Kuma annabi Muhammadu wankewa yi.
Na'am.
To ya karatun yake?
Gaskiya ne.
Ina za ka kai na hawan a nan?
Gaskiya ne.
Za ka yi?
Ina.
To ba zai shiga ba, Allah gafarta mala.
Ga karatu ga Na'am.
Ka gane? Idan ka fassara wacce ayat ya fankihu ma qabalakum minan nisa'i masana wa thulatha wa ruba.
Na'am.
In ka ɗauki fannin irin wancan karatun da wasu ba su fahimci Ƙur'ani ba,
Na'am.
Allah ce masana ku yi biyu, wa thulatha sai a ce da uku, da uku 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 so uku.
Na'am. La ilaha illallah.
Haka fa. To wannan karatu ne?
Na. Ina.
Kawai ka da karatu, Allah gafarta malam.
Lafiya.
Annabi Muhammad ya ce ga yanda za a yi, kai kuma ka wannan.
Gaskiya ne.
Ka gane? Wasu lasa da uku uku, waruba da huɗu huɗu, huɗu huɗu so huɗu.
Subhanallah.
To ba karatun yake ba.
Gaskiya ne.
Duk na hawan ka kusa akwai karatun da sai a gaban malami za ka yi shi.
Na'am.
Ba ni karatu ban baki in baka ba shi ne karatun ba.
Gaskiya ne.
Sai an zube ma sharha tuku. Sannan karatun yake tafiya, asbabun nuzul.
Na'am.
Kaga dole mutum sai ya tsaya nutsu. Shi yasa akan annabi nahawu baya aiki.
Na'am.
Baka isa annabi ka tafi da shi akan waye nahawu da za a baje shi.
Allah ya taya ka bincike.
Ba annabi ya fi ƙarfin nahawu.
Na'am.
Wallahi ya fi ƙarfin sa.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Inna Allaha wa mala'ikatahu, inna Allaha wa mala'ikatahu, Allah da mala'ikunsa da sun yi daidaita sawa take wannan wudin.
Na'am. Na'am.
Ta daidaita, Allah bai fi so bai shi ba. Haka ne? Kaga ba haka ba ne.
Ba haka ba ne.
Ba bayan sa ba ne mala'iku.
Bayan sa.
To in ka ce da irin wannan duk ba mun san wannan karatu, me yasa ma ni ba ma na tafiya da shi?
Allah ya ƙara lafiya.
Wallahi ina sane.
Gaskiya ne.
Ai abin da isa idan annabi Muhammad ya zo ice kaza, kai ka zo ka ce wai za ka yi, waye kai? Allah ya turo shi ice gashi nan ka tsara abin tsara da aka ce ƙarya ne, ba ga Ƙur'anin ba?
Gaskiya ne.
Eh, ka gani gashi.
Na'am.
Kuma an na gaya muku Ƙur'ani abin da ya kawo farillan alwala huɗu, annabi ya ɗau uku ya zuba suka zama bakwai. Ko yaron islamiyya nawa ne farillan zai ce ba bakwai ne. Ƙur'ani ne ya kawo huɗu ya kawo.
Gaskiya ne.
To in ka ce annabi ba zai tsara ma ba, to hudun can za ka yi.
La ilaha illallah.
Kuma in kai hudun nan ta ɓaci.
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne?
Haka ne.
Ko ba haka ba ne? To kaji wa arjulakum ila al-ka'bayn, sai ce wa in kuntum junuban fatahharu, wa in kuntum marada aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-ghaidi aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba.
Na'am.
To ala gafarta malam, to kaji inda Allah ce wa in kuntum junuban fatahharu, in kun zo kuna janaba ku yi tsarki.
To fa.
Allah ba sa ce fa gasulu ku wanke ba.
Na'am.
Da rakata annabi Muhammadu sai ce faɗa hirun nan Allah ya ce, annabi ce fa wanka za ku yi.
La ilaha illallah.
Qur'ani ya ce ai tsarki, annabi ya ce to tsarkin fa wanka ne.
La ilaha illallah.
In bai gaya ma ba a tsarkin zaka tafi.
Gaskiya ne.
To wai kai shi sa to kullum an ce annabi ya ce kaza, tsaya ka nutsu. Qur'anin yana hannunka, yana hannun wancan, kuma ɗaya ne tak. Ko ba haka ba ne? Ba sai da ce ga ƙira'ar Warshi guda, amma duk baƙin ɗaya ne.
Na'am.
Kalma tana bambanta ne a wajen wasalin damma ko wasalin fata ko wasalin jarra, dai ga su nan da makamantansu.
Na'am.
A nan ba ki zan bambancin kawai, ba wani abu ba. Amma ka ga yanda manzo alaihi salatu wasallam yayi. Sai ya ce fatahharu nan da Allah ya ce wa in kuntum junuban fatahharu, in kuna da janaba Allah ya ce ku tsarkake, sai annabi ce to tsarkin nan fa wanka ne.
Na'am. Dole.
Wankan nan kuma ku zo in gaya muku yanda za a yi shi.
La ilaha illallah.
Qur'anin ba shi a babun wanka ba, Qur'anin ya ce kayi kaza kayi kaza kayi kaza, ba shi faɗa ba.
Gaskiya ne.
Annabi Muhammad shi tsara maka.
Na'am.
Bai zama darakta ba. Ba mai tsare-tsare ba shi ne darakta ba.
Gaskiya ne.
Ko ban fahimci abun ba ne?
A ƙara lafiya.
Eh, to saboda Allah ice kuma faɗa haru, ice kuma idan ba ku kun yi jima'i da matanku, Sai ba ku samu ruwa ba ku tsarkake.
Ƙara lafiya haka yake.
An gane?
Na'am.
Sai annabi ce Allah ya ce fatayamma Musa idan ɗayi ba. To shi kansa gun da aka ce mai tsarki annabi sai ce to ga kala gun.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Na'am.
Yanzu misali sai aka goge nan da siminti tile sosai. Bai da tsarki?
Yana da shi.
To ba za ka yi taimama a gun ba sai darakata ya gaya ma wace irin ƙasa ce mai tsarkin.
La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
Ko ka gani to, shi sa sai zamani ya zo ƙwaƙwalwarka ka buɗa ta.
Na'am.
In nasi ya zo ya ce kaza, to ana buƙata ba a bayani a nasi.
Gaskiya ne.
To annabi shi ice ba siminti ba, ice ma jinsil maɗaboki.
Na'am.
Simintin da aka dafa ma ba zai taimama ba.
La ilaha illallah.
To yaya?
Na'am.
Ka gani sai ka tsaya ka ce to a to lalle fa wannan daraktan ne.
Dole.
In bai sama hannu ba dan an ce ka yi taimama a bigire mai tsarki, to duk inda ka je ka samu gogaggen siminti ko gogaggen tile ai mai tsarki ne.
Na'am.
Tunda za a iya sujjada a kansa ba najasa a kai.
Gaskiya ne.
Amma ba za ka yi taimama a kansa ba.
Na'am.
Waye hana ka annabi?
Sallallahu alaihi wasallam.
In bai hana ka ba sai a ce ai yayi.
Gaskiya ne.
Ba karatun yake ba?
Haka ne.
To ƴan uwa ba zurfafa za mu yi ba.
Na'am.
Kullum abin da muke so i gane wannan na yi tsokaci ne saboda masu cewa an ce kaza. To in ba haka ba ne kai fito ka ce ba haka.
Wane mutum?
Ai tambaya ce.
Allah Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? To duk abin da ake faɗa ce sai annabi ya ce kaza, to in bai faɗa ba za a yi ba.
Gaskiya ne.
Shi sa kullum na ƙi barin wannan karatun.
Na'am.
Nake yawan maimaita shi don mutane su fahimci annabi shine abokin tafiyar la ilaha illallah.
Dole.
In aka cire shi bata cika ba sai an jona shi da Allah za ta cika. Duk abin da za a yi wa Allah sujada ce kawai ba annabi Muhammadu.
La ilaha illallah.
Amma billahi lazi duk abin da ka sani sai an sa annabi Muhammadu. Sujada ce kawai. In ka ɗauke sujada duk abin da za ka yi wa Allah sai ka yi wa annabi Muhammadu.
Na'am. Allah
To me shi ne abin da ake yi?
Gaskiya ne.
Sallah ce sai da shi.
Na'am.
Azumi na gaya muku duk Qur'ani ma ba inda Allah ce ai 30 ko ba ɗaya. Shi ya tsara ya faɗi lokacin ɗaukar azumin Allah ya faɗa amma annabi i kawo nasa ice da kaza da kaza Allah ya ce gani kuma ga ganawa.
Dole. Na'am. La ilaha illallah.
Haka ne?
Na'am.
Yanzu da Allah ya ce ku ci ku sha. An gane?
Na'am.
Har sai alfijir sadiki ya kori alfijir kazibi.
Na'am.
Gari ya faifaye haske sannan ku daina ci.
Na'am.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce to alfijir ɗin kala kala ne.
Na'am.
Wannan karatun idan aka sake shi barna za a yi.
La ilaha illallah.
Kuma ga sha Qur'ani. Kuma duk malam ba sun karanta ba sun gani ba.
Gaskiya ne.
A sake shi mana.
Na'am.
Ai Qur'anin ta fito ƙarar ka a daina ci sai kana gane wancan wane ne ito da safe.
Na'am. Na'am.
Amma haka mu ba za mu ce a koma gun darakta. A koma gun darakta. Ko ba haka ba? Zai faɗi ce to kaga biyan da Allah ya ce haka karatun yake.
Na'am.
Ku ci ku sha har sai kun ɗauki zare kun sa ƙofar allura da safe.
Na'am.
To zai yiwu?
Na'am.
Ya Allah faɗa ba zai yiwu ba.
Allah ya ƙara lafiya.
A'a tambaya ku nake yi.
Allah ya ji kan yaya.
To kaga shi annabi Muhammadu idan baka tafi da shi ba za ka yi ɓarna ko ba za ka yi ɓarna ba? Shi ya san Allah ya san azumin da Allah yake so, isan lokacin da Allah yake so a kame baki.
Gaskiya ne.
Kai waye kai? Baka sani ba.
Gaskiya ne.
Duk karatunka sai ka bi ta gidan annabi.
Dole.
To ba shi zo da Allah ba?
Na'am.
Ba shi zo da Qur'anin ba?
Na'am.
To shi ne izo da Qur'anin kuma Qur'anin a bakinsa aka ji.
Na'am.
Shi ne Qur'anin shi ne sunnas.
Na'am.
Kitabu sunnan ba nasa ba ne.
Na'am.
To dole sai ka tafi da shi.
Ƙara lafiya.
An gane?
Na'am.
To da Allah ka ji wannan magana.
Na'am.
Annabi ku ne kuma i kawo dokoki dokoki na azumin ayi kaza ayi kaza ayi kaza. Yanzu ai ba Allah ne ya ce tsoho ya ce ciyar ba.
Na'am.
Annabi ne faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba Allah ne ce mai ciki ta ci ta ciyar ko ta rama ba.
Na'am. Na'am.
Annabi ne faɗa.
Na'am.
Annabi ne ya kawo wannan.
Na'am.
To ya za ka yi da wannan karatun?
Gaskiya ne.
Idan aka zo aka ce ma malam ga wani tsoho Allah ba zai iya azumi ya za a yi da shi? Muna so amma ka ba mu nasi na Qur'ani.
Na'am.
Shiru za ka yi.
Gaskiya ne.
Sai a ce a to ya tafi gun mai Qur'anin Annabi Muhammad.
La ilaha illallah.
Ya warware maka matsalar.
Na'am.
To in bai sanu ba matsala ta warwaru. To kullum musulmi abin da muke so ya fahimta.
Na'am. Na'am.
Annabi bawan Allah ne, dan bawan Allah ne, dan baiwa Allah ne, shi Allah ya daga i bashi ilimin sa shi Allah.
Na'am.
Ya ce kuma duk abin da za a kuje gunsa. To kai ina ruwanka kai?
Gaskiya ne.
Eh, Allah ne mai bayarwa.
Na'am. Na'am.
Shi ya bashi.
Gaskiya ne.
Annaba ba su riga shi zuwa ba?
Sun riga shi.
Allah ya ce duk kafi su.
La ilaha illallah.
Manzanni ba sun riga shi zuwa ba? Ya ce duk kafi su.
La ilaha illallah.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Kaga annabi irin manzo Allah?
Na.
To bare kai fara hula Allah gafarta mala.
Na.
An gane?
Na'am.
To idan aka zo taimamar ma, taimama, an gane?
Na'am. Na'am.
Allah ya ce ku taimama a bigire tsatsarka.
Na'am.
Sai Allah ya ƙyale ku a nan. Allah a Qur'ani bai ce sa hannunka a ƙasa ka daka kai kaza ba. Sai ya ƙyale darakata ya gaya muku ya za a taimama.
Manzon Allah.
In bai sa baki za ta yiwu?
Na'am.
Wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marada aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-ghaidi aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Shikenan Allah ya ce ku yi taimama a bigire mai tsarki. To ya za mu yi taimama? Sai Allah ya ce ku tafi gun Annabi Muhammad. Shi na aiko na nuna wa yanda za a yi taimama shi ne.
Na'am.
Sai ya ce to zo ga yanda za ka, sai ya nuna maka.
Na'am.
In bai nuna maka ba ka isa ka iya taimama ba. Ya ce ma abu kaza farilla ne abu. Kaga da sai ya ce taimama gabaki ɗaya, sai ya ce farillanta guda biyu ne.
Na'am.
Ya zo i faɗa. To in bai faɗa ba ka san yadda za ka yi?
Ina.
In kai ɗaya ka bar ɗaya to ba te ba.
Gaskiya ne.
Ka kama wannan ai. Sai ka haɗa biyun to ba Qur'an ne ya kama ba, Annabi Muhammad. Shi ya fitar da kai daga cikin sarƙaƙiya. An gane?
Na'am.
To ka ji dalili. Annabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa kullun yan uwa muke cewa to mutum ya tsaya ya nutsu. Shi annabin nan da ake cewa kaza kaza ne, in ka ma yi musu sai a ce to kai ka zo da hujjar kama.
Na'am.
Mu hujjar mu Allah ne ya bashi a Qur'ani. Kai kuma kana da wata hujja a wani littafin ko a Qur'ani sai ka fito ka ce gashi.
Babu.
Ko ba haka ba? A inda akwai ma ai karatu faɗi ne da shi.
Na'am.
Sai ka ɗauko ka ce ga kaza.
Na'am.
Ko ba haka ba? To da Allah wanda yake da wannan girman da wannan martaba da wannan daraja ba dole a yi a hankali a bi shi a hankali ba.
Na'am.
A ce dai Allah subhanahu wataala da shi yake komai.
Na'am.
To ƴan uwa kamar inda na faɗa, muna magana akan salatin Annabi Muhammadu.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai aure ya faɗo ciki.
Gaskiya.
Ba don komai ba. Shi kullum abin da ake so al-islahi bainan nas.
Na'am.
Gyara a tsakanin mu mutane.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Harkokin auren nan wani abu ne da ita so fa gadan-gadan. An gane?
Na'am.
Kuma dole idan ba tsaya yi magana ba da matsaloli.
Gaskiya ne.
Kullum abin da ake so musulmi ya haɗa kai da musulmi. Ka gano kaza, na gano kaza. Allah gafarta malam, a zamanin Annabi na faɗi yadda ake neman aure ko?
Na'am.
A wannan zamanin na faɗi yadda ake neman auren.
Na'am.
In ka je gun an hana zancen dare, na dare ake.
Na'am.
Kuma na faɗa na ce idan ka je gun yarinya da dare shedan ne yake zuwa. Yana zuwa magana ta lalace.
Subhanallah.
Annabi ya baka matakan tsaro iri-iri.
Na'am.
Ka zo ka ruguza matakan tsaron. To wa zai tsare ka kuma?
Babu.
Babu, sai shedan. Shedan kuma zuwa zai ɓata ma lamari.
Na'am.
Haka ne ko ba haka ba ne? To idan aka magana Annabi na rantse da Allah zinace zinacen dainawa za a yi.
Na'am.
Haihuwar 'ya'ya akan hanya a rinka jefarwa, ka je asibiti ka ji. Ka ga yadda ake tsintar jirajirai. A haifi ɗa ba tsoron Allah, a tukunkune shi, wani ma shara ake kai shi dan mota ta taka shi. Duk haka ake yi fa. Amma a zamanin manzo Allah ba wannan karatun.
Na'am.
Saboda me? Saboda dokar ake bi.
Na'am.
Ga doka ga bin doka. Ka bance wannan ai.
Na'am.
To yanzu ko ba ka zo ka kai yarinya cikin duhu, ka kai ta cikin soro, ka kai ta cikin shago.
Ƙara Na'am.
Wallahi kai ka gayyace ta waje kaza ta to wannan wani tsari ne. Kana musulmi kuma Allah ya ce ya nema tanadi. Duk inda za ka shiga kuma ka tabbatar ni Allah ina nan kusa da kai, ina kallon ka.
Na'am.
Ya za ka ƙi jin kunyata, ka ƙi ganina da girma, ka guje wa mutane alhalin ni Allahnka ina kusa da kai.
Na'am.
Haka ake karatun fa, sai mutum fa ya ba Allah gaba ɗaya sannan zai abu. Ba haka ake yi ba?
Na'am.
To ba dole a samu matsala ba?
Dole. Gaske.
Annabi ya ce zina huɗu ce. Ido ikalla ya yi sha'awa, ƙafa ta tafi inda za a laɓe, hannu miƙa, kuma wancan ya.
Na'am. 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 Uku. Allah ƙara lafiya.
To, me ya janyo haka za ta faru? An saki Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi Na'am.
In aka saki maganarsa, wallahi kowa sai ya ɗanɗana kuɗarsa.
Na'am.
To wannan shine dalili. Kuma na gaya muku a karatunmu na jiya.
Na'am.
Duk abubuwan da aka tsara a zamanin Annabi yanzu an canja shi, to kamata ya Wannan zai ikirari cewar a daina bid'a, to ga bid'a ta zo.
Gaskiya ne.
Ka san bid'ar lissafa?
Na'am.
Zancen dare shi ne ɗaya.
Ɗaya. Ɗaya.
Gayyatar yarinya cikin loko.
Biyu.
Ta ji biyu?
Na'am.
Kai kuɗin aure bid'a ne.
Uku. Gaske.
Kana ji na?
Na'am.
Kuɗin zance babu shi a musulunci.
Hudu. Na'am.
Bid'a ne.
Na'am.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
Sannan gaiso uwa da uba da ake ɗauka wani abu kai bid'a ne, babu shi.
Na'am.
Magana gaskiya kenan.
Biyar.
To kamata ya su malamai maimakon su tsananta a wancan, su dawo da baya su ce kai ku zo a gyaran nan duka.
Gaskiya ne.
Kar a ɗauki wani shashi a ba wani shashi. Gaba ɗaya in za a yi gyara, in za ka bi Allah bi shi duka.
Na'am.
Amma wa tu'minuna bil ba'd kitabi wa takfuruna bil ba'd, ai ba zai ba.
Na'am.
Ka ba da gaskiya da shashin littafi kuma ka kafirce wani shashi, zai yi?
Ba zai yiwu ba.
Ai gaba ɗaya za ka yi in za ka yi.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Kayan lefe da ake yi na faɗa na jaddada.
Na'am. Ka bincike.
Kan a kai ma yarinya, kan ka aure ta, ai kayan lefe bid'a ne.
Ka bincike Shehu. Ƙara lafiya.
Ka gane?
Na'am.
Ko da bid'a bata kai ga wuta ba, babu kyau.
Na'am.
Domin wannan bid'ar za ta soki sunnar Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani sauran yana so kawai in hararo wannan abubuwan sai gaba zai iya ba.
Gaske.
To kaga ta ne wa sunna annabi barazana.
Na'am.
To kamata a ce a gyara.
Na'am.
Kuma sadakin nan la hadda lahu, ƙarshen hadisin annabi Muhammadu ya ce sadaki bai da iyaka.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ka fahimce ni?
Na'am.
Duk yanda ya kama a yi ake yi, in ya zo da lalura a yi, in ya zo ba lalura a yi. In yarinya ta yafe maka gaba ɗaya ta ce ba ni 5,000, duk duniya ba mai cewa ba te ba.
Na'am.
Ya yi 5,000 nan shi za ka bayar, ka ce yarinyar da zan aura ta ce ta yafe min in ba da sadaki 5,000.
Na'am. Na'am.
Ba wani malami da zai ce mata ai ke ba ki da iko, a'a, haƙƙinta ne.
Na'am.
Ba haƙƙin uwarta ba ne, ba haƙƙin babanta ba ne, ba haƙƙin kowa ba ne, haƙƙinta ne, yes.
Na'am.
An gane? To idan ka zo ka ce sai an yi kaza, ga wancan nasin yana jiran ka yana kallon ka, to ba kai wa musulmi adalci ba.
Na'am. Na'am.
Ana so ka fito da adalci ga musulmi. Me manzon Allah ya ce?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaza ya ce, to a zo a yi wannan.
Na'am.
Fadima ‘yar annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
ba ya kamata.
Gaske.
500 aka biya kuɗin sadakinta. 500, dirhami 500.
Na'am.
Ka ji ba? A wannan lokacin tsaba ne dirhamin. Na sha gaya muku. To idan ka ce sai ka ɗauko irin wannan kuɗin ka auna shi da yanzu, to ai kai ma ka san ba zai yi ba.
Na'am.
Ba haka nasi yake nuna ba. Nasi ina nuna tsarin abu wanda ba za a cutar da musulunci ba, ba za a cutar da dokar shari'a ta musulunci ba, ba za shi ake yi.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Amma idan ka ɗauko wancan ka ce za ka yi, to sai a dawo da baya a kalli kowa. A ce kai annabi ya ce akwai kayan da ake sawa bai kamata a rinƙa sa su ba. Tsadarsu ta yawa.
Na'am.
Sai ka ga mutum ya sa kayan 500,000 a jikinsa. Sai a yi kiran ka a ce alaga bata malam, annabi ya hana wannan, an kama riga bata kai dirhami 200 ba.
Na'am.
Sai ya ƙi sa, sai bai Ali. Ali sa riga ya fito, sai Ali wannan riga ai ta mata ce. Dan ya raba Ali da rigas.
Na'am.
Aliyu je cire ta ya bai faɗi mata zarau.
Kenan.
Ka ji maganan nan fa.
Na'am.
To yanzu duk waɗannan da suke kiran sai ga mutum ya danƙara kaya a jikinsa, ga ƴan uwansa da suna jin yunwa.
Gaskiya ne.
To haka ake sunna?
Na'am.
Mu abin da muka sani, abin da annabi ya shimfiɗa shi kamata a yi.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Babun nan ba wani ɓoyayye ba ne.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Amma an ka ce sai an biya 175,000, 150,000 da kaza. Kwanaki har wata magana ji ana ma har ikirari ake, to wai ina malaman suke? Ga ku malamai ku fito ku yi mana bayani.
Na'am.
In mutum zo ce ya yanke kaza, sai a ce a'a, hadisin ɗaya ne a duniya ya kawo wannan, a'a, to a fito da hadisan.
Na'am.
Mu gaya annabi a zamaninsa.
Na'am.
Yaye wa matansa, yaye wa ‘ya'yansa, yaye wa matan sahabbai, yaye wa ‘ya'yan sahabbai.
Na'am.
To shine abun koyi duk duniya, ba wanda zai ba za a yi koyi da sai manzo Allah. Afuwar da ya a ɗauko afuwar, babu afuwar sadaki a ɗauko ta.
Na'am.
Kai kallo malam.
Na'am.
Amma kawai sai mutum ya tsaya kan abu ɗaya. Kuma na gaya muku, in an zo neman aure, idan aka nemi auren irin yadda ake a yanzu haka misali, ka gane?
Na'am. Na'am.
To me yake ɓata abin? Sai fa an gama neman auren ranka ta kaf na nema na har kuɗin za ke cewa ka kuɗin nema.
Na'am.
Ba shi ba a musulunci, babu shi addini, amma ana yi.
Na'am. Gaske.
Sannan ce ina kuɗin malam.
Na'am.
To sai aka sa hikima ma sai a yanke ma kaza za ka biya kuɗin ɗaura ma aure sai ka biya. To mu ba haka muke buƙata ba.
Gaskiya ne.
Me Annabi Muhammadu yayi ishara da ayi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
An na gaya muku an kawo dabino da inibi da dirhamomi aka sama a gefe shi annabi sai ce na me ya Rasulullah baka aka ice. To kowa ban ga an bashi haka ba.
Na'am.
Rasulullah kai aka ce abu ya ce to aikin da za a yi wa Allah sai an biya?
Gaskiya ne.
Na'am.
Na'am.
Ladan da zan samu gun Allah ka ji fa annabi dan ya nuna mana.
Na'am.
Annabi na neman wani lada?
Na'am.
To ko mai ba da aljanna mai lada zai masa?
La ilaha illallah.
Babu.
Na'am.
Wani abu da lada zai masa.
Gaskiya ne.
Amma dan in nuna mana cewar shi in kai abun Allah ne zai baka ladan.
Na'am.
Na'am.
Sai ce ladan da Allah zai ba bai isa ba sai an ɗau wani abu an bai wani.
Na'am.
Tun ina nan to gashi yanzu yaya biya ake.
Gaskiya ne. Na'am. Biya ake.
Kuma duk malaman nan sun san abun fa ba haka yake ba.
Na'am.
In fiƙihu ka ɗauka ba wannan kuɗin malam.
Na'am.
In Izziya ce ba kuɗin malam.
Na'am.
Askari ba kuɗin malam.
Na'am.
A ƙarabu ba kuɗin malam.
Babu.
Na'am.
Lawali ba kuɗin malam.
Babu. Babu.
Na'am.
Sani ba kuɗin malam.
Babu.
Fiƙihu suna ba kuɗin malam.
Babu.
Na'am.
A Buharin ba kuɗin malam.
Babu.
Na'am.
A Turmuzi ba kuɗin malam.
Babu.
Na'am.
Muslim babu. Nasa'i babu.
Babu.
Abu Dawuda babu.
Babu.
Ibn Majah babu.
Na'am.
Ina ka samo kuɗin malami dan zai ɗaura ma aure?
Ga karatu ga hujja.
Eh, inda akwai sai a fito a ce babun kaza annabi ya ɗaura aure an biya shi.
Gaskiya ne.
Na'am.
Sai mu dawo mu ce to ku zo mu ga hadisin. Ba waye rawaito shi.
Gaskiya ne.
Ka san duk irin wannan ina zama in dudduba su, ni ba malami ba ne.
Allah ya taya ka bincike.
Ka gane ko?
Ƙara lafiya.
Eh, amma ni mai bincike ne.
Na'am.
Zan zauna in ɗau littafin in raba dare
Allah ya taya ka. Allah ya ji Na'am.
Na'am.
ba don komai ba don mu haɗa kan musulmi.
Gaskiya ne.
Na'am.
Shikenan ba don wani abu ba.
Na'am.
To kaga idan ka ce sai kai wancan abun sai ka zo ka hargitsa mutane. Akwai wani aure da aka yi kwanaki har maganganu ake sai an cika kaza sai an cika, malamai suka yi shiru. To ni kuma dama ba ruwana da irin wannan sa bakin. Amma in ta zan faɗi gaskiya zan gaya ma gaskiya.
Gaskiya ne.
Yawa ni ba ruwana dan kana abun ka in shiga wurin ba ruwana.
Na'am.
Amma fa in na zo faɗar gaskiya fa to ai ba na son komai a gunka.
Na'am.
Me za ka bani?
Babu.
Allah ya bani annabi Muhammadu. To me kake da shi wanda za ka ban ki faɗa gaskiya?
Babu.
Babu shi.
Babu.
Yasa ni sai in faɗi gaskiya. In koma gu ɗaya a cikin faɗar gaskiya wani kuskure ya shigo aka gan sai in gyara.
Gaskiya ne.
Na'am.
Allah ya taya ka babban jagora.
Ba haka ake yi ba?
Na'am.
Gaske.
Ai haka ne dama ai.
Gaskiya ne.
To shi sa ƴan uwa wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu wannan annabin na rahama.
Na'am.
Annabin nan na albarka.
Sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Annabin nan na yarda wanda Allah i jingina shi da kansa da kansa.
Na'am. Na'am.
An gane?
Na'am.
Kaga dai kalli dan Allah girman halittar Allah. Kalli sammai.
Na'am.
Allah ya ce kaf annabin nan ya fi ku. La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Mutanen duniya kaf Allah ya ce annabin nan ya fi ku.
La ilaha illallah.
Ka ji maganan nan fa.
Na'am.
Dan Allah in kana da hankali. Kuma in an ce ta ya fi ku sai a ce ta inda Allah bai yarda a motsa masa kudura ko wata ibada ba sai an sa shi.
Dole.
Bai yarda a sa kowa ibada ba sai manzo Allah.
Sallallahu alaihi
To wannan ta ishe ka hujja, kuma in ba haka ba ne ka fito ka ce ko da shi ko ba shi za a ibada.
Wane mutum?
Babu.
Babu.
To wanda Allah ya ma wannan tagomashin a Qur'ani mai tsarki.
Na'am.
Na'am.
An gama magana.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Na'am.
To shi sa wajibi ne musulmi mu tsaya. Masoya manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi kar ka yaudar kanka.
Na'am.
Duk tsarkin aikinka kaf da za ka yi wa Allah sai annabi ya sa hannu, sai ya sa baki, sai ya tsara ma yanda za ka yi wa Allah.
Na'am.
Dan Allah ya karɓa. In bai tsara ma ba idan kai da ka to bai ba.
Na'am.
Gaskiya ne.
In kuma kana sare ka cire annabi bai ba.
Na'am.
To yaya?
Gaskiya ne.
To shi sa wannan salati ‘yan uwa.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala akwai khususiyar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kansa akan kansa.
Na'am.
To khususiyar na taɓa gaya muku.
Na'am.
Allah da farko ya tara mala'iku.
Na'am.
Yace zai masa salati, ai masa salati ne ɗaya.
Ɗaya.
Na biyu Allah subhanahu wata'ala ya ce duk ibadar da za a yi mana sai an faɗa mana sunanka a cikin ibadar.
Na'am.
Na'am.
In muka ji babu sunanka ibada ba za mu karɓe ta ba.
Na'am.
Wanda ya kuma ibada Allah ce za mu tsine masa dan bai bi umarnin da muka bashi ba.
Gaskiya ne.
Dan Allah ka ji maganan nan. Kuma kai baka isa kai ibada ba sai da annabi.
Na'am. Dole.
Wannan bai ishe ka ishara ba?
Ya isa. Ya isa.
Ce ne mun guda biyu.
Biyu.
Allah subhanahu wata'ala ya kaddara In aure za a je a ɗaura, in ba sunan Annabi Muhammadu wannan ɗaurin auren bai ba,
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
bai ba in ba faɗi sunansa ba, in
Sallallahu.
Sallallahu alaihi Na'am.
ba faɗi hadisinsa bai ba, zina za a yi. Dole sai ya shigo, sai an faɗi kalmarsa.
Dole.
Ƙur'ani ne ce wala nikahu illa bi waliyin,
Ina.
Na'am.
Na'am.
ai ba shi ya faɗa ba, wa ya faɗa?
Gaskiya ne.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kenan ashe la ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Allah ka ganar da mu annabi.
Amin.
Amin.
Shi sa ka ji in na faɗi magana sai a ji ta wata iri.
Na'am.
Na'am.
To haka take.
Na'am.
Wala nikahu illa bi waliyin, an gane,
Na'am.
Na'am.
wa sadaqin wa shahidai adali.
Na'am.
Ba ya faɗa ma manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To a zuwa auren ba sadaki ba wali ba shaidu, in ga yanda auren zai yi.
Ba zai ba.
Kuma idan an sa wa'annan a ga yanda za a auren ba akan sunnar Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko zai yiwu?
Ina.
Ka ga sai da shi za a yi.
Dole.
In ba haka ba aka yi auren zina za a yi.
La ilaha illallah.
Wa ya hana? Annabi.
Annabi Muhammad. Sallallahu.
Shi ne sai an shi ne magana ɗisin tafiyas.
Na'am.
Gaskiya ne.
To ka ji wannan maganas. To me wani abin ja in ja?
Babu.
In kuma za a yi bashi sai ka ce a nasin Qur'ani an ce kaza ko a hadisi ya ce ko da shi ko ba, sai ka gaya mana.
Na'am. Na'am.
Mu kuma sai mu ji, sai mu kalli karatun a ina yake.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba sai ka ɗauko littafin ka ce a karatu a littafi kaza na gani, sai aga waye littafin.
Na'am.
Na'am.
To ba haka ba ne? Ai sai an gane wanne littafin.
Gaske. Na'am.
To kaga a nan ƴan uwa me zaka motsa ba annabi?
Babu.
Babu.
Allah subhanahu wata'ala ya ce duk girman annabi, duk girman mursali,
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
duk girman mala'ika, duk girman mursali, duk girman wani mutum mai iya ibada, ran alkiyama fayil ɗinsa in bai zo da tambarin sunan annabi Muhammadu ba,
Na'am. Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi
na rantse da Allah wannan ibadar tasa, ka san kwakyariya?
Na'am.
Sunanta kwakyariya.
La ilaha illallah.
Ka san shirme?
Na'am.
Sunanta shirme. Ka san gaja-gaja?
Na'am.
Sunanta gaja-gaja.
Na'am.
Ka san kaca-kaca?
Na'am.
Sunanta kaca-kaca. Allah bai karɓe ta ba.
Ƙara lafiya.
Allah subhanahu wata'ala ya ce da Jibrilu zai dawo gunmu.
Na'am.
Na'am.
Shekarun da muka tsaro mai yayi yayi, yanda muke so ya isar da saƙonmu ya isar.
Na'am.
Jibrilu zai dawo gunmu. Amma ba idan ya dawo yana nan.
La ilaha illallah.
Na'am.
A zahiri za mu ɗauke shi, kuma hijira zai gumba zai to. An gane?
Na'am.
A baɗini mun bashi na cikin ku, ko al'ummarsa.
La ilaha illallah. Mun gode.
Na'am.
Ba mu dace ba?
An dace.
Mun dace.
Za ka ji ma ba ni kaɗai duk malamai za su in ana faɗa annabi yana wajen.
Gaskiya ne.
Na'am.
To ɗan uwa ba annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ɗauko min tsinanne shaiɗan.
Na'am.
Ba tsinanne ba ne?
Ina ne?
Duk inda aka je aka yi fitina ina gun.
Na'am.
Na'am.
Na taɓa gaya muku.
Ke.
Wata rana annabi Muhammadu ya taho hanya kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dama shaiɗan kullum tunaninsa ya zai ga annabi.
Subhanallah.
To shi kuma shaiɗan fitinanne ne.
Na'am.
Shi ne wanda Allah ya tsine ma albarka saboda ya tsaya gaban Allah ya rashin kunya.
Na'am.
Na'am.
Ka san ko duk wata rashin kunya, duk wani kafirci tana bayansa.
Na'am.
Ke.
Kawai sai ga annabi ya taho, sai ga shaiɗan. Annabi yanan ya kauce masa saboda ya ga tsoho ne, ashe tsohon najadi ne.
Na'am. Ƙara lafiya.
Annabi sai da nan, ka san shi annabi akwai girma manya.
Na'am.
Ba wani babba a duniya wanda ya manzan Allah martaba.
Na'am.
Amma dan i koya mana mu in mun ga na gaba da mu girmama shi, sai annabi girmama tsoho.
Na'am.
To kai ma ka ga wanda ya girme ka girmama shi.
Na'am.
Na'am.
Haka Allah tsarin sa yake.
Na'am.
Ka gane? Sai annabi koma daga nan sai shedan ya koma. Duk koma wannan isa sai ya ce dattijo na baka hanya, ice ai ba hanya zaka ban ba. Kullun so nake in haɗu da kai ban sai yau na same ka.
Tofa.
Sai ya ce to ga ni ka ganni. Ya aka yi? Sai ya ce ai ba ni da kyau.
Tofa.
Shi fa shi ya ce da annabi ba shi da kyau.
Allah ya ƙara lafiya.
Sai ya ce ba ka da kyau eh.
Na'am.
Ya ce saboda me? Sai ya ce ai baka gane ni ba ne. Ya ce ai shaiɗan ne. Sai ya ce a la'anatullahi alaika.
Na'am.
Sai ga an narka shi kamar rasasu. Ka san rasasu darma.
Na'am.
Aka narka shi sai ya miƙe. Sai ce ai dama ina so in ganka. Sai ce to shaiɗan ni ba na son ganinka. Ba na son in ganka.
Na'am.
Sai ce ni kuma ina son ganinka, so nake ma mu tattauna da kai. Jibril ya ce kafi kowa iya magana.
La ilaha illallah.
Kafi kowa ilimi. Kafi kowa iya tsari.
Gaskiya ne.
Kafi kowa kyau.
Gaskiya ne.
Kafi kowa iya komai. To yau nake so in ji iya maganarka.
Gaskiya ne. La ilaha illallah. Ya samu.
Ka ji ba?
Na'am.
Sai ya ce to me kake so a ce so nake kai min magana amma sai annabi ce fara, sai ce kai zaka fara.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Sai annabi ce to in fara, ya ce to Al'umma na kana da rabo? Ice akwai. Wane ne rabonka? Ice masu siffa 15 ne.
La ilaha illallah.
Ka ji maganan nan ba.
Na'am.
Shi sa kullum ake cewa mutum ya tsaya ya kiyaye bakinsa, ya kiyaye harshensa.
Na'am. Na'am.
An gane?
Na'am.
Ice to mutum 15 su ne mutanenka a mutane na? Ice ƙwarai da gaske.
Na'am.
Su 15 ina son su.
Allah sa ba mace.
Ka gane?
Na'am.
Sai ce masa to gaya min na farko waye babban babban wanda yake baka masa.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Ka ji karatun nan fa.
Na'am Shehu.
Shedan ne yake cewa da manzon Allah, ina da masoya a cikin mutanenka masu siffa 15.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sai ce waye na farko? Sai dan sai ya ce shine
Wa iyazu billahi.
ya fi kowa ƙin annabi.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ka ji maganan nan fa.
Na'am.
To kai ka yadda shedan ya rinka yi ma huɗu ba kana ta abubuwan da bai kamata ba?
Babu.
To ce ne ɗaya.
Ɗaya.
Na biyu ba sai ce wanda duk ya ji an ce hayya ala sala, fito gun sallah, sai ya ɗau buta.
Na'am. Na'am.
Shedan ya ce wannan mutum ba na son sa. An gane?
Na'am.
Baya ƙaunarsa.
Na'am.
To ka ji fa? Ka yi wannan?
Na'am.
To ka ji in ka ji lokacin sallah ya yi ka ɗau buta, to shedan kun ɓata da shi.
Na'am.
Baya ƙaunar ka kwata-kwata saboda ka kore shi, ka sallame shi.
Alhamdulillah.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Allah ya saka.
Na uku ice wannan duk aka faɗe ka iba salati ba na son wannan mutum.
La ilaha. La ilaha illallah.
Maƙiyina ne sosai, ban da maƙiyi ma irinsa.
Na'am. Na'am Shehu.
Ice saboda mai ice so ya tsira. Ni ko ba na so ya tsira.
Na'am. Mun gode.
Na'am.
Ka ji wani
Wa iyazu billahi.
Ya ƙara lafiya.
fitinan ne.
Na'am.
Nawa kenan? Uku.
Uku. Na'am.
Ice na huɗu ba ice wanda iyarda da alƙur'anin da aka saukan masa shi ma ba na son sa.
La ilaha illallah. Alhamdulillah.
Ka ji fa.
Na'am.
Na biyar fa ya ce shine wanda Ramadan ito ya niyya kan Ramadan izo, Ramadan izo yana ta munna, ya ce ba na ƙaunarsa.
Na'am Shehu.
Ka ji maganan nan.
Na'am.
Na shida fa ice shine wanda ita ce ƙaunar ka tsantsa, ice ina son ka kai.
La ilaha illallah. Ga muna.
Ice ni ko ba na son sa.
Na'am. Na'am.
Ka ji maganan nan.
Na'am.
Na bakwai ice wanda is ware ahalin gidanka ice ina son su, ni ko ba na son sa.
Na'am Shehu.
Na takwas ice shine wanda ya tattara sabon da kuka yi gwagwarmaya ya ce ina ƙaunar su, baya sukan su, ba na son sa.
La ilaha La ilaha illallah.
‘Yan uwa mu kiyaye harshen mu.
Na'am. Na'am.
Billahi azimu duk wanda bai kiyaye harshensa ba a wannan matafiyar ta Annabi Muhammadu, billahi azimu wuta zai shiga ta gaba.
Inna lillahi wa inna.
Shedan wannan uban kowa ne fa shedan.
La ilaha illallah.
Uban yan iska ne.
La ilaha illallah.
Allah wallahi duk inda aka yi fitina yana gon.
Na'am.
Duk inda aka ina wajen.
Na'am.
To yaya shedan Allah gafarta mala.
Na'am.
Ka yadda an yi fitina ina nan ya kuma shi Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda zai kauda fitina i wanke ta i gyara ma ita.
Na'am.
Ta zama daidai. Sai baka yadda yana nan ba. Wannan irin karatu ne wannan.
Gaskiya ne.
Kuma kowa ya sani.
Na'am.
Kowa ya sani.
Gaskiya ne.
Shedan Allah ba Qur'ani sai ce shedan yana bin jikinka kamar inda jinin jikinka yake bin jikinka. Haka Qur'ani ya faɗa.
Gaskiya ne.
Na'am.
Ka ji wannan magana fa.
Na'am.
To dan Allah dan Annabi yaya?
Na'am.
Dan an ce Annabi Muhammadu duk inda ake faɗarsa ina nan, to wancan shedan din da ake fitina nan, shi kuma inda ake yaban Allah ake faɗa Allahu ake faɗa shi manzo Allah ɗin yana wajen.
Sallallahu. Gaskiya ne.
Ya kai yadda da wancan shedancin mu kai yadda da wannan arzikin na Allah ba?
Na'am.
Na'am.
Wace irin ƙwaƙwalwa kake da ita?
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne a rubuce?
Haka ne Shehu.
Ne.
To shi yasa kakka sake kai ganganci akan gidan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kakkai ganganci akan waɗannan gwarazan sabon na manzo Allah.
Na'am.
Ka ji shaidan in dai kana son su baka su kansu, to baya son ka ba kai ba shi.
Na'am.
Yaya ka soki sabai?
Ina.
Yan gwagwarmaya.
Ina.
To shi yasa kullum mutum ake cewa duk aƙidar da za ka ajiye ta buɗe.
Gaskiya ne.
Addini ba aƙida ba ne.
Na'am.
Ba ra'ayi ba ne.
Na'am.
Mai Allah ya ce, mai Annabi ya ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
A nan fa karatun yake.
Na'am.
Na'am.
Gaskiya ne.
To duk wanda zai saki irin wannan hanyoyin to ya samu matsala.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Ke.
To ƴan uwa, da ba wannan magana zan ba.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Ina magana ne akan waccan aƙidas.
Na'am.
Duk mutum kar izo ya rinka ganin yana bin Allah yana ba Allah kake bi ba.
Gaskiya ne.
Na'am.
Ai duk wanda ya rage bin Annabi ai ya rage bin Allah.
Ke.
Wanda ya cika bin Annabi Muhammadu shi ya cika bin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
An gane?
Na'am.
Saboda shi manzo Allah shi irinsa fa ƙwaya ɗaya ne tak.
Na'am.
Irinsa ɗaya ne Allah ya yi.
Gaskiya ne.
Bai man na biyu ba ko na uku.
Na'am.
To da Allah dan annabi masu wannan girman, masu wannan martaban, masu wannan darajar, shi annabi ba shi za a ba?
Shi za a yi.
Ka ji ba shedan ba gaba da gaba suke da annabi, bai da kunya dama.
Gaskiya ne.
Shi shedan amma yake ga annabi irin wannan maganar.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Ice na tara shine ya cika. Lokaci ya yi ko? To.
Ƙara lafiya.
Eh, to in mun zo za mu ciki.
Na'am.
Kuma ƴan uwa kamar inda na faɗa.
Na'am.
To Allah do annabi.
Na'am.
Yana da kyau musulmi ya tsaya ya nutsu.
Na'am.
Wannan lokaci ne da ake yi na yayin san annabi, na yayin girmama annabi, yayin gano martabar darajar da Allah ya bi annabi.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
To duk wanda zaka ji ya gaya ma wani wannan, ka rabu da shi, kan ma ka zauna tare da shi.
Na'am.
Kar bala'in da ya same shi izo ya shafe ka.
Na'am.
Na gaya muku a fadar Allah da Jibrilu, shedan i kusanto sai ya ce yanzu ba Jibrilu in Allah ga dama sai abu wannan taban Adam fa. Jibrilu sai ya tashi daga nan. To a fadar Allah fa zai yi da Allah. Kai akwai bala'in da ya fi wannan?
Babu.
Ya canja waje. Wai in Allah ga dama sai abu wannan taban. Ka ji ba? Kai fa mala'iku runduna mala'ika sama ta ɗaya ta biyu ta uku ba take bin shedan. Shine jagoransu, Azazilu sunansa.
Na'am.
Amma shi ga shi na ma tunanin wannan daskararren abun Allah ga dama sai a bi shi.
Ƙara lafiya.
Allah sai ce Jibrilu wai cikinsa da wani abu ne? Ka ji ba? Allah ya abu sai je ina kwankwasa ina lotsa gun, sai gun ya lotsa sai cibiya ta faru, sai zo ce da Jibrilu ai ba komai ma a cikin na. Jibrilu sai ya tayi daga nan sai ya koma ciki.
Ƙara lafiya.
To ya goga ma masifa tare da Allah yana kallo ina sani. To yasa kullum in shaidan ya izuga wani mutum kawai sai ya fito da abin da babu shi a karatu, babu shi a nasi.
Na'am.
An gane? In kuma da shi wasu mutane suka so kansu suka tusa abin dan a tada hankalin mutane. To mu godiyar da muke Allah, Kano tana zaune lafiya, ba fitina ba rigima, muna zaune lafiya.
Na'am. Alhamdulillah.
Wannan mutum ba zai zo ya ta'amala da hankali ba.
Na'am.
Ai magana ce guda ɗaya. Kuma kamata mutum ya zo ta magana irin wannan manya manyan sa ce to kai ana zaune lafiya a jihar nan ba ma rigima.
Na'am.
Najeriya ana zaune lafiya ba ma rigima. Ka zo mana da fitinar da za ta damu kowa da kowa.
Na'am. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Haka ake yi dama kan fitina ta girma ake danne ta.
Na'am.
Allah ka ƙara mana zaman lafiya.
Amin.
Duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da manzon Allah.
Na'am. Na'am.
In ka bar mu da annabi ba rikici ba rintsin ba taɓarɓarewar. Mu salati ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.